Ya imamuna,
Ya masum, ya mazlum.
Kaga jarumin nan Abul Fadal ma yayi shahada, har yana faɗin ya Rabbana gunka nai ibada. Yau a Karbala gashi na zamo garkuwar kwamanda, na ba da raina Rabbana kai min shaida. Arwaha na fidak ya maula ya Husaini.
Hussein ya Hussein ya shahidin Karbala, labbaika ya Hussein ya dan Ali Haidara. Hussein ya Hussein ya shahidin Karbala, labbaika ya Hussein ya dan Ali Haidara.
Ya imamuna, ya waliyuna, ya imamuna,
Ya masum, ya mazlum, ya masum, ya mazlum.
Allah akbar ma ya fito yau yana kirari, ni dan Husaini bin Ali wa zai tare ni? Yau za ku gane Alubaiti jarumai ne dan zan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرضه صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To a ci gaban zaman jajen Ashura, yau mun shiga rana ta uku, kuma a jiya na ɗan fara shimfiɗa dangane da halin jahiliya Larabawa kafin bayyana manzon Rahama sallallahu alaihi wa, wanda na ce wannan yana buƙatar nazari ne mai zurfi, amma mu za mu bi shi ne ba a matsayin bi irin na tarihi ko na masu bincike na ilimi ba, sai dai kawai muna jin cewa mutum akalla shi ya san tarihin, ko kuma ko bai sani ba an ba shi a dunkule, amma a warware yana bukatan ya san rayuwar jahiliya kafin ya gane irin abin da ya biyo bayan musulunci. To mun faɗi cewa suna da waɗansu irin halayya, wasu nagari, wasu ba nagari ba. Waɗansu kuma abubuwan ko da ainihin miyagun abubuwa ne a wajensu sun ɗauka kila abin kirki, kamar bizne ɗiya mace da rai. Su suna kallon kamar wani jaruntaka ne domin gudun wai kada ita ya mace ta kawo musu abin kunya, saboda gudunsu da zina shi yasa ba su son haihuwan ya mace. Sun manta cewa su kansu mata suka haife su, kuma idan ya zama ba mata ainihin ba za a gida ba zai wanzu, rayuwa ma ba za ta, bil'adama zai ƙare. To amma dai a tunaninsu saboda kyaman kada a kawo abin kunya ne suke ganin gara ma a bizne da rai tun ma kafin a sha kunya ne. To da kuma kamar yadda muka nuna ku jaruntakansu kuma yana iya a aiki na ta'addanci, amma su a wurinsu jaruntaka ne, su a wurinsu kamar ainihin gwarzantaka ne mutum ya wannan aiki irin na shishigi ga wasu ko ma fashi da makami, wanda ba su kiran shi haka, suna ganin shi kamar su yaƙi ne suke su ciwo ganima. To wani abu wanda yake aka san su da shi wanda ya fi kowanne shi ne takama da jini da nizamin gida-gida, wanda muka ce a Quraysh Baya ga Quraysh, su kansu kabila ɗaya ce, duk cikansu 'ya'yan mutum guda ne, kuma suna ji da kansu. To a cikinsu kuma sun yi gida-gida, kuma akwai gasa tsakanin wannan gida da wannan gida. So haka kowane gida yakan so ya alfahari da cewa ya yi masauran gidajen zara akan wani abu, kamar ya ce su suka fi gwaraza masalan, ko su suka fi masu fasaha, ko su suka fi masu muruwa, ko su suka fi masu tagomashi, baiwa ke bayarwa, da ire-iren wayan. Don haka ne ma suka riƙa waɗansu abubuwa irin na gasa a tsakaninsu, tsakanin gida da gida. Idan hajji ya gabato, da yake su ne baƙin mahajjata, hajjin Annabi Ibrahim wanda suka riga suka juya shi, suka mai da shi bautan gumaka, wanda yake Annabi Ibrahim ne Allah ta'ala ya umurta da ya wazana, wa fil nas bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya tuna min kulli fajjin amik. Allah ta'ala ya umurci Ibrahim alayhi salam da ya wazana, kamar yadda ake kiran sallah a ce hayya ala salam, mutane su nufi masallaci. Shi Annabi Ibrahim sai aka ce ya kiran haji, ya kira mutane ya zuwa haji, za su ansa mishi daga kowane janibi, da kafa da kuma a haye da dukkanin ababen hawa. To hajjin Annabi Ibrahim yau da kullum suka cancanza shi, suka zo da gumaka suka zuba, suka kuma kakkawo 'yansu abubuwa a haji ɗin wanda ba su, har kuma su ƙurasha ma ya zama su wai ba su zuwa Arfa, wai su manya ne, su ba su zuwa Arfa, sai su tsaya a Muzdalifa. Sauran mutane ayyuhan nasu su ne suke zuwa Arfa. Sannan an taso sai su daga Muzdalifa sai su dawo Mina. Da wasu abubuwa dai suka kirkiro daban-daban, miyagun abubuwa, kamar cewa ainihin wanda ya zo da bako ba zai ɗawafi da rigar da ya sa wa Allah ba, sai dai ya nemi rigar baƙwarai shi sai ya ɗawafi da shi. In bai sami aron rigan baƙwarai shi ba, to zai ɗawafi zigirgir. Saboda haka maza sai suna ɗawafinsu da rana tsirara, mata kuma su yi da daddare su ma tsirara. To sai zama ainihin wayansu abubuwa irin wannan. Kuma in har in ka kuskura kai ɗawafi ba da riganka, alhali ba bare rigan ba ƙureshi bai, kai ba ƙureshi ba ne, kuma kai ɗawafi ba da rigan ba ƙureshi ba, in ka gama sai ka wurga rigan a rijiyar Zamzam. Da wayansu abubuwa irin wayannan miyagun abubuwa da irin wanda suka kirkiro. To a haji da yake su ne masu karɓan bakuncin mahajjata, kafin haji ya zo sai kowane ya riƙa duban mai zai yi ne wanda duk ko ina za a ji ɗuriyarsa. Don hajji ɗaɗɗan abu ne ya zuwa wannan ɗaki, ɗakin Allah mai girma, duk annabawan da suka gabata duk sun san da wannan ɗaki kuma ana hajjatar su. To sai ya zama na ainihin kowanne sai to ƙoƙarin mai zai yi wanda duk duniya za ta ji shi. To wani sai wani shugaban wani gida sai ya miƙe ya ce mu banuwa ne, hajji mai zuwa to duk naman da za a ci yana kanmu. Sai a ce oi, wani aiki sai gidan suwa ne. To sai su soke raƙuma birjik a kan hanya, gashi nan duk mahajjaci ya zo ya ga raƙumi an soke an feɗe, gashi nan kawai yanka yadda yake so, ya gasa yadda yake so. To duk naman da za a ci kawai sai a ce banu wani suka bayar. Ce kawai banu wani akwai duk an ci nama, an shi raƙuma 500 suka soke, kowa ya ci nama har ya tashi. Ce kai banu wani akwai aiki. To wani kuma in ya ga su banu wani sun ce da nama, shi kuma sai ya miƙe ce a saurara jama'a, duk giyar da za a sha a wannan hajji ɗin to shi zai ba. To shi kuma sai kawo giya turu turu ya aje a bakin hanya, mahajjata su sha su yi tatil, a ce sai wani shagali sai gidan suwa ne, duk giyar da aka sha a hajjin nan su suka bayar. Wani kuma sai kowa ne dai ya yana ƙoƙarin ya fitar da wani abu da zai tinƙaho da shi. Saboda haka akwai gasa tsakanin gida da gida, ta yadda ainihin idan gida yana Ya zama gida ne wanda ya fice, sai a riƙa yaba musu da abin da suka fice da shi. Su mutane da sukan so su yi abu su yi suna da shi. Saboda haka ainihin idan kowane gasan nan na gida da gida, in wasu sun doke, kamar misali in wasu suka ciyar, kamar wasu suka soki raƙumi 500, duk aka ci nama, to wasu sai su ce to ba dai kun ciyar ba, to baɗi za mu nuna muku mun fi ku. Sai su ce raƙumi 1000 su za su soka. To kaga su kuma sai su ce a kaga sun doke su a wajen ciyarwa. Ina faɗin wannan ne domin za ku fahimci wannan daga baya irin wannan gasan ya ci gaba, kamar yadda ainihin suka nuna ƙeyansu da Banu Hashim a kan gasan da aka yi duk, kamar yadda za a ce wani ya ciyar bana, wani ya ciyar bana, kamar bara wancan wani ya ciyar, bara kuma wani ya ciyar, bana wani ya ciyar, sai a kwatanta a ga bara wancan wane gida kaza ainihin raƙumi 200 suka soka, bara kuwa gida kaza 500 suka soka, bana kuwa gida kaza 1000 suka soka. To kaga sai a ce wa'annan sun buge su, masu 1000 sun wuce sun buge su. Idan kuma tulun giya ne, kaga ainihin sai a ce eh sun sa tulu da yawa, amma wa ya sa kawo giya iri kaza, wata giya sunanta komato, to komato kila ta fi tsada, sai a ce wa ya samar da tulun komato, tulu tulu wanda za ka share nan baka san ma inda kake ba, sai gidan wani. To kaga ainihin sai a tinƙaho da wannan. To kowane yana tinƙaho da wannan, sai zaman ainihin kamar yadda Abu Jahal ya faɗi ranar Badar, wani ya tambaye shi ya ce gashi ana wannan yaƙi ba mu san ko za a yi rai ko za a mutu ba, ka gaya mini gaskiya, shi Muhammadu maƙaryaci ne? Sai Abu Jahal ya shu, sai ce to barin ga maka gaskiya, ba maƙaryaci ba ne, tun da yake bai taɓa ƙarya ba, kuma mun tabbata abin da yake faɗa mana gaskiya ne. To amma mun yi gasa da gidansu, sun ciyar mun ciyar, wato wata rana su buge mu, wata rana buge su. Muka zo muka yi gasa da su a fagen akan rijiyan Zamzam, suka buge mu, ya zama rijiyan Zamzam nasu ne koma bayan mu. Muka zo muka yi gasa da su akan mabuɗin Ƙaba, ya zama nasu ne ba namu ba. Sannan yanzu sun fito da wani abu, a cikinsu akwai mai jin magana daga sama, ina za mu samu wannan? Yace saboda haka ba za mu imani da shi ba har abada. To kaga wato gaban gida da gida, wannan gidan yana ganin kisan Zamzam sananne ne, an ce ainihin shi Abdulmuttalib ne ya yi mafarki, kuma ya yi mafarki ne yana kwance a Hijir Ismail, sai ya mafarki wani ya mana magana da shi ya ce don Zamzam sun san akwai Zamzam amma ba su san inda take ba, don an ce wata kabila da ake ce ma Jurhum su suka fara zama bayan zama Annabi Ismail. Annabi Ismail ma a wajensu ya sami mata, su surukansa ne, wadda ta haifi Nabit dan Annabi Ismail. Daga nan ne ainihin zuri'an Quraysh suka, Larabawa ma gaba ɗaya daga nan suka gangaro, ‘ya'yan Ismail. To sai zama na shi su kabilan Jurhum sai suka haddasa wani abu a Ƙaba, wanda kuma duk wanda suka haddasa abu a Ƙaba Allah yakan kawar da su. Muna fatan zuwan wanda zai kawar da wanda suka haddasa, masu kashe mahajjata da iskar gas, iska mai guba, su ce an yi turmutsutsu ne. To kila su ne Banu Sheba ɗin da aka ce in ƙa'im ya bayyana zai kuza ranuwansu ya rataya a Ƙaba, ya ce ya rubuta haula isurraqul Ka'aba. Kila su ne. Muna fata ma ya zama zai su ɗin. To su Jurhum sun haddasa, saboda haka sai wata kabila ta zo ta kore su, sai aka kore su daga Makka. To yayin da za su tafi sai suka cike rijiyar Zamzam, suka baje shi, sai ba san inda yake ba. So kowa yana da labarin rijiyar Zamzam amma ba san inda yake ba. To sai Abu Talib ya yi mafarki cewa aka ce masa je ka ka tona rijiyar Zamzam a tsakanin Isaf da Na'ila. Waɗansu gumaka ne guda biyu wanda suka ce asalinsu wani mutum ne sunan shi Isaf da wata mata sunanta Na'ila, sun zo daga Yaman, Yana ta son ya sadu da ita, saduwan da ba na shari'a ba, bai iya yi ba. Suna tafiya suka iso Makka, sai dare yayi kuma suka rasa inda za su sami halwa, sai suka shiga ɗakin Allah, sai suka yi aika-aika. To sai Allah ya maishe su duwatsu, sai mutane suka fito suka ajiye su don su zama wa'azi. To daga baya kuma lalacewa da ya zo sai ana bauta musu, sai suka zama gumaka. To tsakanin Is'ab da Na'ila akwai gidan tururuwa. Sai aka ce a daidai tsakanin Is'ab da Na'ila, a daidai gidan tururuwa ɗin nan, a nan ne Zamzam yake, tona. To sai Abu Muttalib ya farka daga baccinsa, sai ga ce mafarki nake koko wani ne yake magana da ni? Sai ga ba kowa kusa da shi, shikenan sai ya koma baccinsa. Sai ya sake ganin wanda wani ya zo shi, je ka tsakanin Is'ab da Na'ila a gidan tururuwa ka tona Zamzam na nan. Sai sake farka, ya ce a mafarki nake koko ina ganin wani mutum? To kusan mafarki galiba in ka farka baka ci gaba da shi. Sai ya koma karo na uku, sai ya sake bacci, ya sake wannan mafarkin. Sai fahimci wannan dai ishara ake masa, ba mafarki ba ne. Saboda haka sai ya tashi yana tona rijiya a daidai wurin. Sauran Qurayshawa suka, mene kake Abdul Muttalib, me kake? Yace ina tona rijiyar Zamzam. Yace, suka ce wa san inda Zamzam yake? Yace to ni dai ina tona. Yana ta tona, can sai ga alamar rijiya, ya fara tona tona. Ashe su mutanen Jurhum sun ɗiɗɗibi dukiyoyi da yawa sun wuwurga a ciki. A ciki sai yana fito da dukiyoyi, kama sai fito da kan saniya na zinare. To a nan ne fa sauran ƙwarewa suka ce a a a a a, to ba kai kaɗai ne da Zamzam ba. Sai dai Arabai ce to ai ni ne Allah yake ɓanta da shi. Suka ce to lallai ba za ta yi ba. Yasa sai ana tuturo dukiyoyi, ana tuturo dukiyoyi, zinariyoyi, me suka ce lallai lallai sai dai a raba, kowane gida ya samu. Ya ce to amma ni ne Allah yake ɓanta da shi, saboda ba wanda ya san Zamzam a cikin ku sai ni ne. Sai suka ce to a je wajen wani bokaye, da yake lokacin bokaye su ne kamar shehunan malamai, tamaman kamar yadda lokaci da ya nisa ma shehunan malaman wasu fara zama bokaye. To da can boka shine shehin malami, yakan baje ƙasa ya zana ya faɗa abin da zai faru. Saboda haka in aka yi rigima akan je wajen boka ne. To akwai wani boka wanda yake da nesa da su, sai suka ce to su je wajen boka ɗin ya warware musu wane akan wannan al'amari. Sai Al-Muttalib ya ce ya yarda. Sai suka kama hanya, duk abin nan shugabannin kowane gida, kowane gida da shugabansu, sai aka kama hanya za a je wajen boka. Akan hanya sai suka ɓaci hanya, suka tafiyan hamada, kishi ya kama su, ruwansu ya ƙare, suka fidda rai da rayuwa. Galibin mutane ana sa tafiya a hamada su mutum ya fidda rai da haƙa rami yakan yi, ya shiga kawai kwanta. Yau da kullum iska na tura yashi har sai ya rufe shi. In mutane suka shi haka ramuka suka kwankwanta, sai argawa ne yana na'am, ana nan kenan, eh to wane, sai a ce na'am da ƙarfi ɗan kaɗan, a ce to wane an kusa tafiya. Can aka ce wane, aka ji shiru, aka ce shi kenan wane ya tafi. Haka nan za a ta har kowa na ƙarshen su in ya je yana ta kiran suna ji ba wanda an samu shi ni kaɗai na rage. Sannan kuma ana nan shi ma ya cika, dama kowa ya rami ya kwanta. In iska ta zo tana kaɗa yashi sai ta ciccike ramummukan shi kenan, kaburburan su kenan. So saboda haka sun kar har haka kaburburan su suna jiran za su shiga. Can sai suka ga dokin Abdulmuttalib ya je yana kartan ƙasa da kofatansa, yana ta kartan ƙasa, yana ta kartan ƙasa. Kawai sai ruwa ya bullutso, sai ya toro ƙoyi sama, sai suka tafi kowa duk aka sha ruwa, aka ciccika sarkoki. Sannan suka ce sai Abu Talib ce to alhamdulillah, tun da yanzu mun sha ruwa sai mu kama hanya zuwa wajen boka. Suka ce ai ba buƙata, Allah ya riga ya warware lamari, tun da yanzu gashi mu mun halaka da Allah ya bubbugo da ruwa a ƙarƙashin kofatan dokinka wanda ya tsamar da mu, saboda haka Zamzam naka ne ba wani. Sai aka dawo Zamzam sai ya zama na Abdul Muttalib, ya zama na Banu Abdul Muttalib, Banu Hashim ke. To kaga sun sakan masu, sun yi gasa, sun ga cewa yanzu Zamzam dai sun saka masu Zamzam, suka yi na buɗin Ka'aba suka saka masu. To shine yanzu kuma sai ga wani abu wanda yake in tunda an saka masu Zamzam da mabuɗin Ka'aba, to kila ma wata rana ko a yi rigima a ce a saka a basu A raba Zamzam ɗin ko wani abu mai kama da haka nan, ko wata rigima ta taso. Amma wace rigima za ta taso a ƙwace annabi? To shine saboda su sai suka fidda rai a wannan gasar. To kafin nan ma shugabanci da yake su mutane ne masu girmama ruwa. Wani abu da nakan ta faɗa ko da lokaci in ce abin mamaki, duk da jahiliyar Larabawa suna girmama mutunci, wanda mu a yanzu abin takaici, mu yanzu ba mutunci ake girmama ba, ana girmama mutum ne in yana da mukami ko yana da kuɗi, sai a ce me mukaminsa kuma yake da shi. Alhali dukiya daban, mutum daban, mukami daban, mutum daban. Idan mutum shi shugaban ƙasa ne ko gwamna a lokacin da yake mukamin, in ba shi da bayan mukamin kuma shi kenan. To saboda shi da mukamin daban ne, kujera ya hau wata na sai ya sauka a kujerar. Na wani gwamna da zai ratsa titi kawai sai ga an zo ana jiniya gugu aka tunkuɗe shi. Tsohon gwamna ne shi, sai kawai sai ga wani sabon gwamna ya wuce shi. Mu haka ake mana da yanzu kuma. Yanzu tsohon gwamna in ya je check point sai ya yi a hankali. Akwai wani tsohon gwamna da yake ga mana, yake cewa ainihin ya je check point, sai shi direban sai yana neman ya nuna shi, a kai tsaya, wannan mahaukata suna da bindiga, yanzu nan kana ta kawo ka ɗauko wani tsohon gwamna, yanzu zai na ma da tsashi. So yanzu nan ba ruwansu ba, kawai tsohon gwamna sunansa kawai tsohon gwamna, ka an gama, saboda gwamna daban shi daban. Haka manan dukiya, kai dukiya daban, kai daban, amma mutunci shine kai baya rabuwa da kai. In kai mutumin kirki ne, duk inda kai kai mutumin kirki ne, ko ka mutu kai mutumin kirki ne. Mutumin kirki shi kirkin nan yana tare da mutum ne, baya rabuwa da shi. Saboda haka shi mutunci shine mutum, amma dukiya daban take da mutum. Yana iya dukiya ya dawo ya tsiyace, yana iya sarauta ya zawo ya zama talaka. Amma mutunci fa, in shi mutumin kirki ne, ko mutuwa ya za a sai an tuna da shi da mutumin kirki. Ko da ma muƙaddara Allah sama Allah a ce ya rasa hankali, sai mutane su ce Allah sarki, kaga wannan mutumin kirki, amma yanzu kuma ai da hankali, wanda yake yana da wuya haka nan ma dai, amma in ma abin ya rasa hankali ne, amma duk da haka za a ce mutumin kirki. Ko kuma ya tsufa tukun tukun yanzu baya bai san ko ina ba, ko ya manta, ko ya sami ciwo ya manta wani abubuwa, to duk da haka za a yaba masa da irin mutuncinsa. Saboda haka mutunci shine mutum. To su an mamaki, su mu jahiliya suna girma mutunci fiye da komai. Ana tinƙaho da dukiya, amma an fi da mutunci. Idan mutum yana da dukiya zai tinƙaho su suna da kaza, kamar ciyar da nama da shayar da giya, duk in kana da hali ne. To amma a ce kai mutumin kirki ne, ba ka ƙarya, tunda aka san ka kai mai gaskiya ne, ba ka cin amana, ba ka saba alƙawari, to wa'annan abubuwa ne da suke girmama su sosai. Don haka ne kuma Banu Hashim suka yi zara akan a sauran gidaje din, sun fi kowaɗanne mutunci. Don haka ne ma suka saka musu shugabanci akan muruwa. Aka ce lokacin da shi Hashim, mahaifin Abdulmuttalib, kakan manzo Allah sallallahu alaihi wa, sun kira shi Hashim ne, alhali sunansa ko Amr ne, sai ana ce masa Hashim. Hashim ɗin nan ya fito ne daga Hashamar Tharida liqaumi. Ma'ana Hashama shine da qada ɗaya ya karere ya tharid, wani irin burodin da suke shi babba mai ƙarfi haka, akan ɓangala shi yana ƙara, sai a zuba shi a romo. Shine karman karin kumallon Balarabe. Har yanzu Balarabe typical karin kumallon sa kenan. In ka ziyarci gidan Balarabe sai romo. Don ko yan watannin baya lalle na ziyarci wani breakfast, ya ce breakfast muka je, kawai sai na ga irin wannan mashin da romo irin na ganda ɗin nan, yadda ka ganda ma ba wani ba, ganda ce dai kawai za a rubuta, sai a ɓangare wannan burodin, sai a wurga, sai a sa cokali kawai a sha, kaman complex. Ina jin tana aka samu complex da wayo. To dama can suna yi. To shi to ka san sai an ɓanɓanta da shi tharid ɗin, shi wannan burodin khubz ne wanda yake yana bushe, a ɓanɓantara shi sai a zuzzuba a cikin romo, romo irin kamar na ganda, sai a sa cokali a ci. To sai ana ce ma hashama tharid al-qaumi, ma'ana ya ciyar da mutane abinci. Sai in ya tara mutane sai a raba musu romo, Sai ya zo ya dinga ɓangala sarid yana zuzzuba musu, a ci a ƙoshi a tashi. Kuma ɗabi'a Larabawa ce, har yanzu suna da wannan ɗabi'a ta cewa a gidan sayyid ɗin su suke cin abinci. Sai a Laraba har yanzu suna wannan, har 'yan shekaru nan, ban san ko sun daina ba, za ka ga a gidan sarki ake cin abinci, kowa sai ya tashi je gidan sarki da safe ya karin kumallo. Sarkin ne fa zai ba da karin kumallo ɗin. Da ɗanɗan al'ada ne, da ɗanɗan al'ada ne wanda yake ban sani ba ko tun ya ne an ce ko Fir'auna ma ya ero ya riƙa yin wannan al'ada ɗin. Har ma Hama ne ba shawaran cewa wai bai ya daina ciyar da mutane, sai ya ce ya za a yi yana ubangiji ya kyara talakawansa da yunwa, dole shi zai ciyar da su. To shi wato ainihin al'adar su je ainihin sai a yanka shanu a kulliyomin a ciyar da mutane abinci. To shi Hashim saboda ciyar da abinci ga al'umma sai sa suka ce masa Hashim, wato mai kareraya sarid. Don sarid din aka ɗan bangala shi ne, za a yi shi ne babba a riƙa bangala shi. Na san da yake ba mu da shi ana mutum ba zai gane ba, amma yanzu ana yin sarid, ana yin shi da ba dogo haka. Ainihin in masu yin khubz din suka yi, zaka an shi dogo ne kuma yakan bushe da ƙarfi, sai an ɓanɓantara shi a wurwurga a romo, sai a ci da cokali, a sha ka ce a sha, to a ci a sha, tun da cokali za a ɗebo a riƙa zuba a baki. To saboda haka, saboda ciyar da al'umma. Kuma lokacin da Hashim ya rasu sai suka yi batun to wane ne zai zama shugabansu. To sai aka ce ai ba wanda ya cinci shugabancin in ban da ɗansa Abdul Muttalib. To sai wasu suka ce to yanzu shugabancin na ya dinga zama a Banu Hashim kenan. Sai wani ya ce da su to in akwai wanda ya fi Abdul Muttalib mutunci ya kawo kansa mu gani. Kowa sai ya shiru. In akwai wanda ya fi shi, kaga sun san kenan babu wanda su, kaga suna girma mutunci. Da a ce mu yanzu ma irin ne yayi da Laraba muke da sauƙi a girma mutum akan mutuntaka, ba akan mallakan abun duniya ko mukami ba, akan cewa shi mutumin kirki ne, baya ƙarya, baya cin amana, baya saba alƙawari, halin kirki irin wanda aka san da taku a ce dattijo ne mai ma'anar dattijo, baya miyagun ayyuka. Da ana girma mutane akan wannan, da ma sai mu ci mu yanzu a zamanin mu namu jahiliyan da ta yi daidai da tasu, amma yanzu jahiliyan mu ma bata san wannan ba. Jahiliyar mu ma har wancan jahiliyan ta fi tamu kyau ta wannan janibin. Saboda haka shugabancin Quraysh ya zama yana na Banu Hashim ne. Sanannen abu ne cewa lokacin da Abraha ya je shekarar da aka haifi manzo Allah, da ya je kafa tenti da nufin zai rusa Ka'aba, aka ce mayakansa sun kama raƙuman Abdul Muttalib guda 100. To sai aka ce ga shugaban Qurayshawa nan ya zo tentin Abraha. Da Abraha ya gan shi sai ya girmama shi, ya gan shi da haiba, sai ya ce me yake tafe da shi? Shi ya ɗauka ya zo ne akan batun raƙumansa da aka ƙwace. Ya ɗauka ka ya zo ne mai magana da shi akan ƙaban da ya zo rusa, ko ya roƙe shi kada ya rusa, ko a yi yarjejeniya. Sai ya da ya buɗe baki sai ya ce mayaƙanka sun ɗebi raƙuma na guda 100, saboda haka maido man da kai umarce su dawo man da raƙuma. Sai ya ce a gaya masa ta hanyar mai fasara, mai tarjama zan ce, ya ce lokacin da ya zo haibansa ya ɗaube ni, na gigan shi da girma, amma da ya magana ya zube ma. Ni na zo in rusa ɗakin da suke tunƙaho da shi ne, amma ina ɗauka ya zo ne magana kan batun ɗakin, amma sai magana kan raƙuma. Sai ce a gaya masa shi ɗakin akwai mai shi, ba ni ne mai ɗakin ba, akwai mai ɗakin zai kare ɗakinsa, amma wa'annan raƙuman nawa ne, a bani kayana. To sai ya ce a bashi raƙumansa. Ya laiko da ya azama za shi ya rusa ɗakin, mai ɗakin ya kare, ya aiko masa da ɗairar ababe. To kun ga kenan ainihin gasan gida da gida tsakankanin Quraysh wani abu ne zaunanne. Ko kullum ana wannan ya tunanin wata rana, ana fatan wata rana za mu doke gida kaza, wata rana za mu doke gida kaza. In sun yi wani abin bajinta ne, wata rana mu ma sai mu yi wani abin bajinta irin nasu. Ko kuma in suna da gwarzo ne a cikinsu, To ran da muka sami gwarzon da ya fi gwarzantaka a cikinmu, kaga mu ma mun wuce su ke. In suna da fasihi ne a cikinsu, ran da muka sami fasihi a cikinmu, kaga mun doke su ta wannan janibin. To ana cikin haka, wani abu sananne, duk suna da labarin bayyanan annabi, shahararren abu ne, bokaye da yawa sun ba da labarin zuwan annabi, kuma Ahlul kitabi su ma sun riƙa ba da labarin bayyanan annabi. Saboda haka suna tawakkuin bayyanan annabi. Kuma su Banu Hashim ba su da shakku cewa a gidansu ne, don an ce ma a lokacin da shi Abdulmuttalib ya tafiya zuwa Himyar, ainihin da sarkin Himyar ya gan shi, ya dube shi, ya dube shi, sai ya ce sauran mutane duk a fita a bar wannan mutumin da shi za su magana. To sai ya ɗauko littafi yana karanta masa wayansu bayanai. Ciki akwai waladun lahu alama sayuladu fi Tihama lahul mulku ila yawmil qiyama. Yana ba shi ba ko wani yaro za a haifa yana da wa'insu alamomi, za a haife shi a Tihama, Makka kenan, kuma zai zama mulki nasa ne har ya zuwa ranar kiyama. To sai Abdul Muttalib ya ce, to me ya dangantaka da wannan baitocin da kake karanta? Sai ce wannan ɗan lalle ɗanka ne, ko kuma jininka, ko ɗanka ko jikanka, saboda alamomin da na gani naka ya nuna kai ne babansa, kuma an kusa haihuwansa. Kaga wani abu sanannen abu ne, ana ma jiran haihuwan annabi. To kuma lokacin da aka haifi annabi, su ma an ce waɗansu Yahudawa sun ga haske daren, suka ga kuma a littafinsu an ce wannan hasken za a gan shi ne a daren haihuwan annabin ƙarshe. Suka ga haske ya cika sassa daban-daban, suka tashi suna bibiyan, suka je har Maka ta inda suka ga hasken ya, suka ce an yi haihuwa ne jiya da daddare. Aka bincika aka ce eh, a Banu Hashim an haifi yaro. Suka ce suna so su gani. Suka je aka fito da yaron, aka ce da wani cikin malamansu ana ce mashi wai Yusuf, da ya ga jaririn har sai da ya suma. Amma kuma sai ce wai to Banu Ismail, ashe ku kuke da wannan rabon, ashe rabon naku ne, mu mun ɗauka a cikin mu zai fito, ashe Banu Ismail ne. Kuma irin kisosi dangane da bayyana annabi da daɗaɗɗu ne, suna da yawan gaske, wanda ya nuna tun a wannan lokacin sauran gidaje tunaninsu shine yanzu wannan gidan zai fi su, yanzu wannan gidan zai fi su. Don haka ne ma ko da aka aiko annabi, sukan zauna ne suna tattauna, suna tunanin cewa ya za a ce a gidansu, ai yanzu sun fi mu kenan har abada, kuma wannan ɗaukakan wato gidansu kenan, kuma yanzu mulki ya zauna a gidansu kenan, yanzu ba za mu taɓa cin musu ba kenan har abada. A kissan Abuzar Algifari, wanda wasu suka sa shi na a ruwayoyi daban-daban, su ce wasu shine na ukun musulunta, wasu ce shine na biyar ɗin musulunta, wasu ce shine na bakwan musulunta. To a kisan Abuzar Algifari, wanda aka ce ainihin yana kiwon awaki a ƙauyensu Banu Gifar. Kamar na ce muku suna garuruwa ma bisa ƙabiloli ne, ‘'ya'yan Gifar. A Banu Gifar a nan yake yana kiwonsa, sai ya ga kura ta zo da ranar tsaka tana neman ta kama masa akuya. In ya kore ta sai ta dawo. Sai ya ce wannan azaluman kura da rana tsaka iri-iri ki za shi kama akuya. Ita kuma kuran sai ji ta yi magana da harshe mai fasaha, ta ce akwai azalumi irinka, kana nan kana ke awaki, alhali ga Allah ya aiko annabi can a cikin Quraysh sun ƙi su imani da shi. Ya ce a ina? Ta ce a Makka. Sai ce ta bari ya je. Ya ce to awaki na kuma wa zai kiyaye mata? Ce ni. Sai ta yi masa kiwo. Kaga duk wata kura da zake na ɗauki amana ƙyale su, in kuma ta zo za ta nufe ta ne kawai, za a yi rigima. Saboda haka ainihin har da Abuzar ya je Makka yana baƙo, sai ya zauna kusa da mazaunin dattijansu inda suke fira.
Sai ji su suna fira, yana gefe guda, sai ji suna tattauna, suna ce, "Yanzu idan aka ce an bi shi, kaga shi kenan ɗaukaka ya zama na gidansu kenan. Wani gida zai samu wannan ɗaukaka? Kaga Banu Hashim kenan, mulki nasu kenan har ya zuwa ranar kiyama, tunda annabin da ake jira yanzu ya fito a cikin su." Sai shi, to ya za mu kenan tunda ya fito mu bi shi man, tunda ina in an bi shi ba shi kenan an ɗaukaka su kenan. Ai kawai a yadda za a yi kawai ba zai yiwu ba, ba za mu taɓa imani da shi. Suna tattara, suna cikin wannan maganan can, sai suka ce, kai ku shiru, ga ɗan uwansa nan zai wuce. Sai ga Ali yana wucewa, shi bai san Ali ba, ya ga dai wani yaro ne a lokacin. Wai kaga ya ce ma wannan yaron wai shi zai gaje shi bayan shi. To kaga yanzu ma ko mun bi shi ma, tunda ya ce ga wanda zai gaje shi ma, ai kaga an gama. Kaga wato kenan ma'ana zalika abin na gidansu ne, in ya tafi ga ɗan uwansa kuma shi kenan an gama, a gidansu abin zai zauna. Kaga yanzu kenan mu za mu zama 'yan abiyari ma a shaƙiɗa ke, mu bi shi ya sami ɗaukaka ya kafa mulki, amma mulkin ya zauna a gidansu. In dai mulkin ne to ba zai kafa ba, ba kuma zai taɓa yiwa ba. Duk yadda za mu yi mu hana, za mu hana. To bayan da Ali ya wuce can, sai zamanin magana, sai kun su kai kai ku shiru, ga babansa nan, ga babansa nan. Sai ga Abu Talib ya shigo. A Abu Talib manya, shugaban Qurayshawa, barka da zuwa. Yanzu muke ta ban muna cewa shugaba bai zo ba. Sai aka shiga wata magana tamaman kamar na yan tseguma, aka zauna kuma. To shi Abu Zar yana ji. To da aka gama majalisi, Abu Talib ya kama hanya, sai Abu Zar ya shiga bin a baya. In ya kwana ya kwana, in ya shiga ne shiga. Sai ya lura cewa wannan mutumin baƙon nan yana bin shi ne. Sai ya ce masa, na kamar ni kake bi? Ya ce eh. Sai ya ce, saboda mene? Ce ina son ka kai ni wajen manzo Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, me kake so ka yi? Ya ce, ina son in imani da shi ne. Sai ya shiru, sai ya ce, to ka biyo ni, amma in kaga inda na shiga kar ka shiga, ka wuce, sai daga baya ka shigo. Sai ya ce to. Sai yana bin shi kamar ba yana bin shi a baya ba ne, kamar kowa tafiyarsa daban. Da Abu Talib ya shiga gida, shi sai ya wuce, amma ya lura da gidan, sai ya wuce. Kaga wanda ya gansu zai ɗauka ta kowa tafiyarsa daban ne. Daga baya da ya zo ya faki ɗaya tafiya, sai ya shiga. Ya ga Abbas, ya ce, me ke tafe da kai? Ba kai ba wannan baƙo. Ya ce ya zo ya ga manzo Allah ne. Ya ce, saboda me? Ya ce saboda zan imani shi. Ce, da gaske tsakaninka da Allah za ka imani da shi? Ya ce to. Sai kai shi wajen Hamza. Sai shiga wajen Hamza, ya ce, ya tambaye shi ma irin wannan tambaya an sa masa. Sai kai shi wajen Ali, shi ma ya tambaye shi irin wannan tambaya an sa. Sai kai shi wajen Annabi. So sai imani. Sannan manzo Allah ya ce ma Abu Zar, yanzu kaga halin da muke ciki, a ɓoye ake wannan al'amari, saboda haka ka tafi garinku ka ɓoye imaninka, sai in yanayi yayi kasu. To sai Abu Zar ya koma Banu Gifar, ƙauyen su ya zaman shi. Amma daga baya ga alama Abu Zar ya riƙa daddawowa, har ma a wani lokaci da ya zo sai kawai ya je Ƙaba, ya kira da ƙarfi, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Nan ko dan ku suka kawo kansa, suka dunga duka. To suna cikin dukansa sai Abu Sufyan ya ce, kai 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 kai, kun san wannan wane ne? Daga Banu Gifar yake, ku ƙyale shi. Kun san ayarin mu baya isuwa maka sai ya biyo ta garin su ta Banu Gifar. Saboda haka idan kuka kashe shi, ƙarshen tijaran ku ya zo. Banu Gifar ba su taɓa bari ayarin ku su wuce ba. Kuma an san Banu Gifar mutane ne masu sun gwanance wajen abin da suke ce ba gazau. Wato mu a yanzu mu ce mashi fashi da makami, amma su gazau suke ce mashi. Saboda haka za su iya tsare kafila ɗin su rama, su kwaci duk dukiyoyinsu, su kashe na kashe. To kuma an ce gwaraza ne a irin wannan gazo ɗin, ko da yake an ce shi Abu Zar baya wannan, shi kiwonsa yake, bai taɓa shiga cikin al'ummansa a irin fashin da suke ba. To su ce kun san shi daga Banu Gifar yake. Saboda haka idan muka kuskura muka kashe shi, ba za mu ƙetare Banu Gifar. Amma ya dai ci duka. Da Abu Zar Gifar ya koma Gifar, ya tara mutanen Gifar kuma suna girmama shi.
Ya ce daga yanzu kada wani Baƙuraishi ya sake wucewa nan sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Saboda haka sai su tsara daga ina, su ce Quraishi daga Makka, su ce to sai kowa ya kalma sai ya yi shahadatai ne ya wuce. To har Abu Sufyan din shine biza na wucewa Banu Gifar. Bizan ka shine ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah wuce. To har Abu Sufyan shi ma sai faɗa ya tafi ci kai Abu Gifar sun mana abin da suka yi mana. Dole sai ka faɗa, ce sai ka faɗa za ka wuce, ko ba baka yadda ba sai ka faɗa. To amma an ce Abu Dharr al-Ghifari bai koma Maka ba sai da annabi ya hijira, kuma bai ma je bayan hijiran da wuri ba, sai bayan yaƙoƙin nan guda uku sannan ya koma, bayan an yi Badar da Uhud da ya yi to bayan yaƙi biyu za mu ce, sannan ya koma Madina da zama Abu Dharr al-Ghifari. To kun ga kenan ya nuna wannan kisa na Abu Dharr al-Ghifari ya nuna tun a lokacin su abin da ya dame su shine yanzu gashi annabi, gashi kuma ɗaukaka ne, amma kuma ɗaukakan kuma a gidan wane, da a ce ɗaukakan in dai ba a gidanmu ba ne a fasa kawai. Tamaman kamar yadda mahasada suke yanzu, za ga wani in dai ba a gidansu ba ne a fasa. Saboda haka su tun da yake wannan annabci in ya so a kai mai Yahudu ko Nasara, amma dai ba dai a cikin Quraysh, a ce cikin Banu Hashim ba. To kuma dai Allah ta'ala ya yi a Banu Hashim din ne. To dama suna jin haushin Banu Hashim, sun masu zara abubuwa da dama, gashi kuma sun masu zara a wannan. Dama suna sa rai za su kama su a wani wuri ko sun yi kunnen doki a wani wuri, za su ga cewa to kila su bar masu wannan. To amma kuma sun fi su a sauran wurare. To kuma gashi sun zo da abin da kuma ba za a kama su ba, an masu fintin kyau. To su kuma kowane gida yana tunanin cewa in dai baki ba ne to a fasa. Saboda haka yanzu ba batun wai annabcin ya koma gidan wani ba ne, tunda sun san ba zai iya koma gidan wani ba. Batun yanzu a kawar da annabin ne abin da yake kira gare shi ya zama bai tabbata ba. Kaga an huta kenan, sai su zauna a yadda suke, su riƙa gasa, wannan wata na wannan gidan ya buge wannan, wata na wannan ya buge wannan, amma dai ba a ce a samu wani gida ya fifiko a kansu na fintinkyau na har abada ba. Wannan kan ba su taɓa yarda da wannan. Wannan kuma shine ainihin gaban Quraysh da wannan manzo, wanda kuma shine tushe wanda ya ci gaba har bayan musulunci. Bayan musulunci ya riga ya kabu, wannan gaban nasu yana nan. Su Laraba suna nan da abinsu, musamman Quraysh. Don haka ne ma a lokacin mulkin Banu Umayya ya taɓa rubuta takarda zuwa gwamnoninsa, wanda aka ce Ibn Ziyad duk da halin da yake, irin yadda aka san Ibn Ziyad, da ya ga takardar sai da ya wurgar, ya jawo shi abin da aka rubuta masa. A ciki ya rubuta masa, in wannan takarda ta taka ta same ta, tawa ta same ka, duk wanda ka ɗauka aiki na mawali ka cire shi, ka tabbatar ba Quraishi kasa. Domin su mawali suna ce ma su Qurayshawa suna ce ma wanda ba Quraishi ba wai maula ɗinsu, ɗan yaron gidansu ke. Maula in aka ce ɗan gidan ne, a ce a maulan gidan ne. Tamam, Bahaushe yana amfani da kawar maula ɗin shi ba ta wata hanya. In aka maula tana da aka ma'anoni daban-daban. Kalmar maula tana da ma'anoni daban-daban. Wani abu mamaki, maulanta maula kalmar ma tana da ma'anan abu da kishiyansa. Anta maulaya wa ana maulaka. Anta maulaya, kai shugaba ne, ana maulaka, ni kuma mabiyinka ne. Da shugaba da mabiyi duk kalmar maula. A cikin ziyarori zaka ce ya maulaya ana maulaka akhiru arifin bi ulaka wa ukhraka. Zaka ce ya maulaya, ya kai shugaba na, ana maulaka, ni mabiyinka ne. Da shugaba na wai duk kaunansa maula. To saboda haka sai suna ce ma sauran waɗanda suke ba Ƙuraisha ba mawali, musamman wanda suke ba Larabawa ba. In kai ba Balarabe ba ne, sunan ka maula. Saboda haka a musulunci a zamanin Banu Umayya sai ana kiran mutane mawali. Balarabe ne ko maula ne, sai a ce maula ne. Maulan gidan wane? Maulan gidan suwa ne.
Ko a cikin Quraysha akwai mawali, maulan gidan suwa ne. A haka ake ce ma kuma yantaccen bawa, ana ce mashi maula. Idan bawa a gida aka yanta shi, ya zama ɗan gida. Asalin shi bawa ne, an siyo shi yana hidiman gida, amma da aka amince masa sai aka yanta shi. Da aka yanta shi sai ya zama sunansa maula. To yanzu shi ma ana ɗan ƙabilan ne, amma kuma sunan maula ba zai rabu da shi, saboda ko da yake shi ɗan ƙabilan ne, amma dai ba zai zama shugaba a ƙabilan ba, ko da ko ya yi kuɗi, ko ya yi kuɗi sunansa maula. Kamar yadda ake da gidajen sarauta, a samu wani shi ba ɗan gidan sarautan ba ne, amma yana manne da su, wanda da wasu kan ce ko a ce dimaji ko ma maulan, suna amfani da kalmar maulan ma, a ce ai maulan gidan ne. Kaga wato kenan an gan shi kamar ɗan gidan, har ma za a bashi wa'yansu ɗan saraututtuka kamar sarkin karma ko sarkin yaƙi ko barde ko ɗan madami ko ɗan kaza ko ɗan kaza ko ɗan kaza, amma ba zai zama sarki ba. Sarki sai ɗan sarki. Kaga amma za su karɓe shi a matsayin maula, amma ba zai zama shugabansu ko da ko yayi karatu. To saboda haka suna kiran wanda suke ba Larabawa ba mawali. Sai shi yake cewa duk wanda ka ɗauka aiki, ma'ana ka ba shi matsayi a aikinka, ma'anan ɗaukar aiki shine ka ba shi kamar hakimi ko riƙon wani gari, to ka cire shi in dai ba Baƙurai shi ba ne. Ya ce saboda su waɗanda suke mawali nan in sun musulunta, son soyayyansu yana zuwa Ƙuraishi, yana zuwa Banu Hashim, soyayyansu yana tare da Banu Hashim. Kaga duk wanda shi bai da gaban kabila a cikin Larabawa, ko kuma shi ba Balarabe ba ne, wanda ya zo bai shi ba Baƙuraishi ba ne, ba ma Balarabe ba ne, in ya shiga musulunci ya ji ana faɗa tsakanin gidan Annabi da wani gida, wani gidan zai goyi ba? Gidan Annabi. Shi Annabi zai so, shi ba ruwansa, Annabi ya san Annabi ya fi kowa, saboda haka shi Annabi yake kawai. Saboda haka in su ba su san Annabi, shi Annabi zai so. Saboda haka sauran sun ma Annabi, gidan Annabi taron dangi gaba ɗayansu, sun yi ittifaƙi, ko ma suna gaba da junansu, amma za su iya manta da gaban da ke junansu in abin ya zo gaba da gidan Annabi. An yi ittifaƙi akan ƙin wannan gida, ba don komai ba sai don hasara. Amma ya hasuduna nasu alama atahum min fadl. A fasara ce bal ya hasuduna nasu alama atahum min fadl. Su ƴan gidan ake mahasada saboda ni'imomin da Allah ya musu. Saboda haka lokacin da shi wannan Annabi ya fara kira su, su ma ganin cewa to ai yanzu ba nan al'amarin yake ba, shi al'amarin shugabancin zai zauna a gidansu. To kuma in ma wannan ya shiga maka duhu, to su Ta'if su a ɓalo-ɓalo suka fito da shi. Akwai wasu mutane ana ce musu Saƙif, su ma wata ƙabila ce, su suna zaune a Ta'if kamar yadda Quraysh suke zaune a Makka. Aka ce da al'amura suka yi wuyata ma Annabi a Makka, sai ya je Ta'if wajen Saƙif, ƙabilar Saƙif, da tunanin ko za su ansa wannan kira. Ya tara shugabanninsu, dattawansu, ya musu bayani, ya ce Allah ya aiko shi da saƙo, kuma ya yi alkawarin tabbatar da wannan addini a doron ƙasa. In har suka taimake shi, wannan addini zai tabbata daram, kuma zai mallaki duniya. Amma Allah ta'ala zai yi wannan al'amari ne da mutane da suka yarda a yi da su. Saboda haka in sun yarda su ba da gudunmansu, wannan addini ya tabbata. Sai suka yi shiru, suka ce masa to mun ji wannan bayani naka kuma mun fahimta, amma muna son ya zama da sharadi. In ce ko in muka taimake ka addinin ya tabbata, in ce ko mu ne za mu zama shugabanni bayan ka, gadon shugabancin zai zama namu ke. Sai ce masu to ai wannan al'amari na Allah ne, yana sa shi inda ya ga dama. Suka ce a wato kenan mu zo mu bi ka, mu taimake ka, addinin ka ya tabbata, amma mu ba mu da matsayi, ba mu da garanti cewa mu za mu shigo. To fita ka ba mu gari, fita fita garin. Daga cikin su ma akwai wani wanda ya ce ni ma ko kallon ka ma ba zan yi ba, sai kau da kai. Ya ce ni ba na son ma in kalle shi, domin In ƙarya yake na huta, ban kalli maƙaryaci ba. In kuma annabi ne kuma na ƙaryata shi, kaga ban ma gan shi ba, ballanta za in haɗu da masifan ganin annabi da ban yarda da shi ba, ma zan kalle shi ba ta kowane hali, annabi ne ko ba annabi. Su da ta suka tattara yaran su suka ce musu, kun ga wannan mahaukaci ne, ku jefe shi. Yara kuma suka bi shi da oho da ature da jifa da duwatsu har suka yi masa jinajin. Sai zan manzo Allah inda ya je yana neman ko a karɓe shi, ƙwarai su ƙi ba su karɓe shi ba. Wannan na kawo wannan ne ku lura cewa ɓalo-ɓalo su suka ce in ce ko da sharaɗi shugabancin namu ne. Wato kaga za su taimaki annabi ya isar da saƙo. In an daula ta kafu daram shikenan, daga nan kuma sai su shiga da shugabancin wannan daula ɗin. Sai ce musu a wannan abu ne na Allah ne, sai inda ya ga dama yake sa. Suka ce ma'ana ba to ba mu ba ne ke, to wannan ba zai yi. To su Quraysh ko da ba su gindaya ma annabi wannan sharaɗin ba, su ba su taɓa tsammanin abin nasa zai kafu ba ne. Sun yi tsammanin za su murƙushe ne, za su tsige shi ne kawai, ya zama kawai ya ƙare. Abin yana ƙarfi suna faɗa da shi, yana ƙarfi suna faɗa da shi, yana ƙarfi suna faɗa da shi. To har suka ga suka yi a kashe annabin ya gagara. Suka yi da Banu Hashim su sallama shi ya ƙiwa. Cikin abubuwan da suka yada cewa wai sun kira babansa Abdul Muttalib, suka ce wai ga wani wai yaro wai ya karɓa, wai ya zama ɗa, ba dai ɗa ba ne, ga wannan wani yaro saurayi. A lokacin ana gaya masu cewa da ya saurayi ne kyakkyawa, har suna ce mashi Saba saboda kyansa. Sun ana ce masa Umara, ana ce mashi kuma Saba. Saba ma'ana kyau ne, saboda safiya kan zo fes tangaran haka. To sai suka ce to gashi nan riƙe shi a matsayin ɗa. An ce shi wannan Umara ɗin nan ko Saba ɗin nan shi ɗan uwan Khalid bin Walid ne, ba ɗan Walid bin Mughira ne. Sai suka ce ga shi nan riƙe shi ɗa. Ya ce to sai mene? Suka ce ka ba mu Muhammadu mu kashe, ba ɗa ba ne, sai ka riƙe wannan ya zama ɗanka. Sai ce wato kenan ba ku ba ni ɗanku in ciyar da shi, ni kuma in ba ku nawa ku kashe. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Da suka ga cewa kashe wannan manzon bai yiwu musu ba, sai suka koma kan duk wanda ya imani da shi. Duk wani wanda ya san akwai ɗansa ya yi imani da shi zai koma ya ta'azabta ɗan. Ballantana bawa, akwai bayi da suka ga cewa tunda an ce ai mutum ɗa ne, ba batun jini ba ne yanzu, batun cewa ainihin imani da Allah ne da aikin kirki. Duk wanda ya imani ya aikin kirki zai shi ne bawan Allah na gari, shi ne kuma zai sami tsira gobe kiyama. Wanda ko ya kafirce, butulce, mummunan aiki, shi kuma zai dawama a wuta. Ba batun dan wani dan wani jikan wani ba, batun imani da aikin kirki. Sai suka ga wannan addini shine addini, to shi sun dai ya sa mutane a bai ɗaya, dukkanin mutane ɗaya ne. Har ma sukan gwada bayinsu sai ce wane sun sa labarin waye ni kai zo, ni mutum ne? Ba mai gida za ka yi da wanda ka gaya man ni mutum ne ko wani ba mutum ba ne. Sai ya mai gida na, kai mutum ne mana. Ya ce to kai kuma fa? Ya ce ai mai gida, to ai ni ma mutum ne. A duk ɗaya muke kenan. A ya mai gida na, ai ma ai kai shugaba ne. Wato kenan tun da shi annabin nan ya zo ya ce mutane duk ɗaya ne, to yanzu yana sai ya san cewa in yana so shi ba wannan nasu yana san da shi duk mutane ne su, wato da inda kai duk ɗaya muke. Isha aya mai gida, ai kai mai gida na ne. Mutane ai da bambanci. A ka sa akwai bambanci kenan ko? Duk wanda kuke bi yana cewa duk ɗaya ne muke a gaban Allah, sunan mu mutane, wani bai fi wani ba. Amma kaga Allah ya fifita ni tun da ya mai ni mai gidanka na siyo ka a kasuwa. Haka akwai wani wanda aka ce ya karɓi takuba, kuma ya bi na Khalaf ya karɓi takobin wasu wanda suka wani wanda ya musulunta bashi, sai wa'adi yayi, ya ce lokacin biyan takubban da na kera maka yayi. Sai ya ce to ba mutumin naku ya ce akwai lahira ba, akwai aljanna, kuma ana ba da dukiya mai yawa a can? Yace tun da kaga Allah ya bani ana, kaga na fi ka kenan.
Kaga gobe kiyama in muka je sai in ɗiba daga cikin ɗimbin dukiyar sai in baka. Tunda haka nan wanda kuke bi yake cewa. Kaga tunda ainihin na fika nan na fika a can. Wannan tunanin cewa fifiko na mutum in ya zama wani abu a jini ko a matsayi yana ganin kamar ya fi kowa ne, bai bar mutum ba har yanzu. Waɗansu mutane suna nan da jin su 'ya'yan wane ne, kuma sun ɗauka suna kallon kowa a matsayin ɗan waye. Duk maganar da za ka yi akan imani da aikin kirki ba su ba ruwan da su ba nan take ba. Ko da za a ce mutum kirki sai a ce ɗan wane ne, haka ce sai kawai sai su fashe da dariya, bai haifu ba kenan. Wannan irin tunanin da addini ya zo ya kawar, wanda har yanzu bai rabu da mutum ba har yanzu, ganin cewa ba a kaddara mutum a matsayi na shi mutum ne bawan Allah, kuma a dube shi da kyawawan ɗabi'unsa, a girmama shi akan wannan. Nan ba mu ce jini bai da dauro ba, ba mu ce ba. Kar wani zo ce to ai kuna cewa ƴaƴan annabi Allah musulmi fifiko ne, Allah yana ajiyewa inda ya ga dama. Amma ko da wannan fifiko ɗin sai kaga abin kirki. Wani ya taɓa ce mai Imam Rida alaihi salam, ya ce kai kam lafiya lau, in a matsayin da Allah ya kai ku, kaka ma'asumi ya kai ka babban daraja, ku tsaf. Sai ce masa ka san da me muka kai wannan matsayin? Imam Rida ya tambaye, ka san da me muka kai wannan matsayin? Ya ce Adamu, ya ce ba mu saba wa Allah. Kaga ashe a ainihin aikin kirki ko in Allah ta'ala ko ya zaɓi mutum ba yana saɓo ba ne, ko ba lura ba. Kuma rashin saɓon nan nasa ba wai takwini ne ba, an yi kowane jikin shi ko ya so ya saɓo ba zai ba, zuciyarsa ba ya son ya saɓo, ya tsaya ne da akhlaq. In baka ba bukatan yabo, me yasa kaga Allah ta'ala yana yaban annabawa? Me yasa ya tambaye yabi annabi Ayyuba ya ce inna wajadnahu sabira? An jarraba shi ne ya daure ai. Me yasa ya rabi annabi Isa ya ce innahu kana sadiqul wa'd, yana cika alƙawari ne ai. Me yasa ya ce wani innahu kana siddiqan nabi? Ai Siddiq din ne kuma gashi nan gashi nan. Saboda haka ayyukan kirki shine kaga kenan. Na'am, Allah ta'ala ya fifita mutane, amma idan ka gane cewa fifiko na Allah ne a wata daraja, sai kai ƙoƙari ka kama wani, sai ka ga ya fika, zaka daga masa tuta, zaka cire masa hula maka da girmama. Domin a darajar Allah ta'ala yayi, kana girmama wanda Allah ya girmama, wanda ya fika ka san ya fika, ba kana jin haushinsa ne ba. Wannan abin duniya ne, mutanen duniya suke yin wannan. Amma a abin lahira da za a tara, kamar da Imam Khomeini a wani rikici, da za a yi unguwa guda a ce duk annabawa ne a unguwar, da ba za a sami hasada tsakaninsu. Da za a sami annabawa duk a ce ga unguwan annabawa, kuna tsammanin wani annabi zai riƙa jin haushin wani ya fi shi? Da ya ga na gaba da shi, na gaba da shi ne, zai girmama shi. Kamar yadda aka roto Annabi Isa alaihi salam yana cewa ina ma zai sami alfarman ya taɓa maɗaukin takalmin manzo Allah. Su annaba ba su hasada ga matsayin da Allah ya ba wani a cikinsu, sun san na gaba da su. Da suka haɗu a Masjidul Aqsa, manzo Allah yana zuwa kawai sai wuce ya sallah, ba batun ba rigiman liman, ga limamin annabawa ya zo, an gama. To wannan irin ɗabi'an shi ya kamata ka yi in kai na Allah ne, inda Allah ya aje daraja kai ma ka battana. Hasadan ka ba zai kai maka komai ba sai dai rukushi. To hasadan su Quraishi suka yi akan cewa su wannan ni'ima wanda Allah ya yi, to shi suna ganin cewa sai dai a fasa. To na ga lokaci ya riga ya ƙure mana insha Allah, kuma zan so in a gurguje in ɗauko mana tarihin zuwan annabi har ya zuwa wafatinsa, ko da a zama ɗaya, ko da a zama ɗaya gurguje, kafin mu zo mu ɗauko ga batun abin da ya faru bayan manzo Allah. Shi ba duk a gurguje ne insha Allah. Na san dai ba za mu yi adalci ga wannan har mu zo ga Karbala, ba zai yiwu ba, amma a gurguje dai za mu yi wannan insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir.